Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Putin ya ce Rasha za ta mamaye yankin Donbass ta kowace irin hanya, yayin da Ukraine ke shirin ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da Amurka. Sannan za ku ji cewa China na ƙoƙarin shawo kan Turai don kar ta shiga rikicinta da Japan game da Taiwan. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce Rasha za ta karɓi yankin Donbass na gabashin Ukraine ko ta wacce hanya ne. Za mu sa ƙarfin soja idan ba su mika shi cikin ruwan sanyi ba. Ya kuma jaddada bukatunsa yayin da jami'an Ukraine ke shirin sake shiga tattaunawar zaman lafiya da Amurka, wanda har yanzu ba a samar da matsaya ba tukunna. Putin zai isa birnin New Delhi a yau Alhamis, inda Firaministan Indiya Narendra Modi zai karɓe shi, kwanaki 2 bayan ganawa da tawagar Amurka a Kremlin, ƙarƙashin jagorancin Steve Witkoff, wakili na musamman ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A gefe guda kuma, jami'an Ukraine suna kan hanyar ta zuwa Amurka a yau Alhamis, bayan samun gayyata don tattauna wani sabon shiri na kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta fara. A wata hira da ya yi da tashar India Today, Putin ya ce Rasha za ta 'yantar da Donbass da Novorossiya a kowane irin hali. Ɗaya daga cikin manyan bukatun Kremlin shine Ukraine ta mika yankunan Donbass wanda Rasha ta ayyana a matsayin ƙasarta ne, kuma ta karɓe wasu yankunan. Sai dai har yanzu ba ta da cikakken iko da Novorossiya da kuma wasu yankunan Donbass. Kuma wannan tsohon suna ne da ake amfani da shi a daular Rasha. Putin ya dawo da shi a shekarar 2014 lokacin da ya ayyana Crimea a matsayin wani yanki na Rasha. Yayin da Moscow ke nanata waɗannan bukatu, Ukraine na ƙara dogewa da rashin yadda da waɗannan bukatu na Rasha, wanda hakan ke sa yiwuwar sulhun ke ƙara shiga duhu. Duk da maganganun Putin, wani bincike daga Institute for Study of War ya nuna cewa duk da saurin da Rasha ke yi wajen ƙwace yankuna a Ukraine, zai ɗauke ta akalla shekara 2 nan gaba kafin ta samu ta ƙwace yankunan da take cewa nata ne. A bayanin da Putin ya yi a ganawarsu da wakilan Amurka Steve Witkoff da Jared Kushner, ya ce akwai waɗansu abubuwa cikin shirin Amurka da Rasha bata yarda da su ba. Ya kuma nanata cewa Ukraine ta janye sojojinta daga Donbass sannan ta daina duk wani aikin soja a yankin. Putin ya ce ganawar tasu ta yi tsawo sosai domin dole ne a duba dukkanin sharuɗin sulhun ɗaya bayan ɗaya. A nasa ɓangaren, Trump cewa ya yi ganawa da Putin ta yi kyau sosai, ya kuma ƙara da cewa ina son ganin kawo ƙarshen yaƙin, duk da cewa a yanzu babu wani gagarumin ci gaba a wannan sulhu. A yanzu tawagar Ukraine, Rustem Umerov da babban hafsan soja Andriy Hnatov za su sauka a Miami a ranar Alhamis domin tattaunawa ta musamman da wakilan Amurka. Duk da cewa wannan ganawar na zuwa ne kwana 4 bayan wata ganawa ta matakin manyan jami'ai tsakanin Amurka da Ukraine, wanda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar ta yi matuƙar amfani kuma an samu ci gaba. Yanzu kuma bari mu duba rahoton rarrashi da China take wa Turai don kar ta taimaka wa Japan a yakinta da Taiwan. China ta shiga takaddama da Japan saboda batun Taiwan, ta fara neman goyon bayan ƙasashen Turai, Burtaniya da kuma Faransa, ƙasashen da suka taɓa yin yaƙi da Japan a yaƙin duniya na biyu. A makon da ya gabata, babban diplomat na China Wang Yi ya gana da manyan jami'an diplomasiyya daga Burtaniya da kuma Faransa. A cikin tattaunawar, ya tuna musu da yadda kasashensu suka yi nasara kan Japan a yaƙin duniya na biyu, yana roƙonsu da su sake goyon bayan China idan rikici ya ƙara kunno kai. Wannan matakin shine sabuwar hanyar da China ke amfani da ita domin ta tara magoya baya kan rikicin da ya fara kunno kai tsakanin Japan da kuma China. Bayan wasu kalaman Firaministan Japan ɗin Sanae Takaichi, inda ta ce Japan za ta iya shiga yaƙi idan China ta kai hari ko ta kulle Japan. A 7 ga watan Nuwamban da ya gabata, ta shaida wa Majalisar Japan cewa duk wani yunkurin China na mamaya ko toshe Taiwan zai iya zama barazana ga tsarin tsaron Japan. Wannan magana ta sa China ta fusata, ta nuna ɓacin ranta sosai, inda ta ce Takaichi ta ƙetare jan layi, sannan ta buƙace ta da ta janye maganarta, ta kuma gargaɗi miliyoyin 'yan China da su guji tafiya cikin Japan. Sannan ta soke ɗaruruwan jiragen fasinjoji zuwa Japan, ta kuma haramta shigar da kayan teku daga ƙasar Japan. Haka kuma duk mawaƙan Japan da ke cikin China an soke shirye-shiryen wasanninsu cikin gaggawa. Bugu da ƙari, China ta aika da wasiƙa ga Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, inda ta zargi Takaichi da keta layin doka. Xi Jinping ya kira shugaban Amurka Donald Trump, ya tuna masa yadda Amurka da China suka yi yaƙi a yaƙin duniya na biyu, yana neman haɗin kansa domin hukunta Japan Kan ƙetare jan layi. Masana sun ce China na ƙoƙarin ware Japan ta hanyar tabbatar da cewa Turai bata goyi bayan Taiwan ba. Wasu masana kuma na ganin cewa Xi Jinping ya fara jin ƙarfin gwiwa ne saboda Trump ya yi rauni wajen kare Taiwan da abokan hulɗar Amurka na Asiya idan aka kwatanta da shugabannin da suka gabata. Wang Yi ya yi kira ga jami'an Burtaniya da na Faransa da su ci gaba da bin ka'idar ƙasa guda, wato su amince da Taiwan wani ɓangare ne na China. Amma Burtaniya da Faransa suna da wata matsaya mai rikitarwa: sun amince da Beijing, amma suna goyon bayan zaman lafiya da hana yin amfani da ƙarfi a Taiwan. Wang ya ce maganganun Firaministan Japan sun keta martabar China. Sai dai masana na ganin cewa kamfen ɗin China ba zai yi wani tasiri ba. Turai na cike da rashin jin daɗi saboda takunkumin kayayyakin ƙasa masu wuya, wato rare earth, wanda China ta saka wa ƙasashen, da kuma goyon bayan da Beijing ke baiwa Rasha a yakinta da Ukraine. Haka kuma jami'an Turai sun ƙara kusantar Taiwan a kwanakin nan. Ministan harkokin wajen Jamus ya soke tafiya Beijing saboda Taiwan. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.